An ƙaddamar da motoci da babura da sauran kayayyakin aiki ga 'yan sintiri na ƙaramar hukumar Malumfashi, wanda al'ummar garin suka samar domin yaƙar ta'addanci. A ranar Talata 27 ga watan tara na shekarar 2022 aka ƙaddamar da kayayyakin a sakatariyar ƙaramar hukumar Malumfashi. Yayin da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da raba kayayyakin ga 'yan sintirin, shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, Malam Alhazu Adamu Dayi, ya
Lokacin da muke neman al'umma su amince da mu mu jagoranci ita wannan ƙaramar hukuma, cewa abin da za mu ba mahimmanci idan muka zo wannan ƙaramar hukuma shine magana tsaro. A duka wanda ke wannan guri mun san halin da muka samu kanmu a ciki, tun daga ƙasa zuwa jiha zuwa mataki na ƙaramar hukuma. Babu abin da ya addabi mutane face wannan rashin tsaro da ya addabe mu a wannan ƙasa. Mun sani ba dare ba rana gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta wajen taga ta magance wannan abu. To amma kamar kullum yadda mai girma gwamna yake faɗi cewa idan ka kalli jami'an tsaron da muke da su, ka kalli al'ummar da muke da ita, babu yadda za a yi mu ta'allaka mu dogara cewa wa'annan jami'an tsaro da muke da su su ne za su ci gaba da tsare mu da ba mu kariya. Yawan su ya yi kaɗan ga yawa na al'umma da kullum take ƙaruwa. So kun ga ya zama wajibi al'umma ta shigo wajen sa hannu wajen kawo tsaro a wannan yanki namu, musamman wannan karamar hukuma tamu ta Malumfashi. So alhamdulillahi, Malumfashi gari ne mai tarihi, gari ne da na mutane masu haɗin kai, gari ne na 'yan kasuwa, wanda idan baka san cewa Malumfashi a Katsina take ba, sai ka ɗauka Kano ce saboda kasuwancin da ake a wannan gari. So tun da Allah ya hore mana irin wa'annan mutane da 'yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu da jami'an gwamnati, so he muka ga ya kamata mu bi wacce hanyar tun daga kan jami'an gwamnati zuwa ga 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu, mu ga irin gudunmuwar da za a bada domin kawo sauƙi ga wannan ƙaramar hukuma tamu ta Malumfashi.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban 'yan sintiri na ƙaramar hukumar Malumfashi, Alhaji Hamisu, cewa ya yi.
Wannan shugabanci da aka bani na wa'annan bayan Allah, a matsayina na wanda ya aikin kaki ya aje, a iyakar gwargwado abinda na sani da wanda za mu nemi a shawara ga jama'a shine za mu aiwatar. Kama aiki da ya shahi wannan na security, in Allah ya yarda, tunda aka ɗauki wannan amana aka bamu, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan amana ta zarce in Allah ya yarda. Kuma muna ma jama'an ko kuma al'umman Malumfashi a alƙawalin in Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk lokacin da za mu zo mu fita a wannan local government, duk wanda ya ce mana kulle, in Allah da za mu ce mai cas. Da wannan ne za mu ɗan koma mu je mu ɗan kakkaɓo 'yan layinmu mu dawo, saboda abin dama mun ɗan aje ne saboda wasu abubuwa, ko da yake ga malamai nan kusa-kusa. Amma in Allah ya yarda, duk inda za a je a shiga, duk inda za a bi a bi wa'annan mutanen, wallahi komin dare, komin rana, ko ma wani lokaci ne, ni dai na an ɗauke ni a matsayin misali shawara ko kuma in zo in taimaka in gwada masa yadda za a yi, to ni da ni za a dinga fita in Allah yadda.
Shi ma a nashi jawabin na godiya, uban ƙasa magajin garin Malumfashi, Dr. Zayyana Abubakar, cewa ya yi.
Burin masarauta shine inganta rayuwar al'ummarta, kuma ba yadda za a ce rayuwa ta inganta ga al'ummar da suke cikin tsoro, cikin firgici. Wannan shine makasudin da ya sa aka assasa wannan abu. Kuma cikin ikon Allah, tare da taimakon Ubangiji, jama'an Malumfashi suka amsa. Kowa ya ga abubuwan da aka yi.
Waɗanda suka ba da taimakon su, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah saka musu da alkhairi. Waɗanda ke da niyyar taimakawa, su ma Allah saka musu da alkhairi. Waɗanda ba su da abin da za su taimaka, su taimaka mana da addu'a, saboda in ka iya ka abin da za ka iya yi, abin da kuma zai rage shine addu'a. Muna godiya ƙwarai ga shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, wanda duk ya ba da duk haɗin kan da muke buƙata har wannan abu ya tabbata.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, daga ciki akwai baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar, malamai da dai sauransu. Taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, kansiloli da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.